Jiya mun tsaya ƙarshen hadisi na 266. Na san ba tambaya a kai. Yau kuma za mu tashi hadisi na 267. An Aisha radiyallahu anha qalat ja'atni Barira faqalat كاتبت أهلي على 9 أواق في كل عام أوقية فأعينيني، فقلت إن أحب أهلك أن أعدها لهم وولاوك لي، فقلت فذهبت فريرة إلى أهلها فقالت لهم فأبوا عليها، فجاءت من عندهم ورسول الله صلى الله عليه وسلم جالس، فقالت إني أردت ذلك عليهم، إني أردت ذلك عليهم، فأبوا إلا أن يكون لهم الولاء. فأخبرت عائشة النبي صلى الله عليه وسلم فقال خذيها واشترطي لهم الولاء ولاء، فإنما الولاء لمن أعتق. ففعلت عائشة، ثم قام رسول الله صلى الله عليه وسلم في الناس فحمد الله وأثنى عليه، ثم قال أما بعد، فما بال رجال يشترطون شروطا ليست في كتاب الله، ما كان من شرط ليس من كتاب الله فهو باطل وإن كان 100 شرط. قضاء الله أحق وشرط الله أوثق، وإنما الولاء لمن أعتق. Wannan shine ƙarshen hadisin. Al-hadisi sabi wa sittuna ba'da al-mi'atayn. Wannan hadisi a jerinsa a cikin wannan littafi hadisi ne na 267. Ana Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Magana Nana Aisha ba sai an ce wace ce ba, kowa ya sani. Qalat, tace, kaga Nana Aisha ta ba da labari kenan. Ja'atni Bariratun, tace Barira ta zo mun. Wace ce Barira? ‘Yar aikin Nana Aisha ce. Faqalat, sai ta ce, wace ce ta ce ɗin? Barira. Katabtu ahali ala tisi awaqin, cewa an ba sa ɗora mata maka, an ɗora mata ta fanshi kanta, an ɗora mata fansa ta fanshi kanta. Ala tisi awaqin, akan wato uqiya 9, fi kulli amin uqiyatan, uqiyatun, a kowace shekara uqiya ɗaya. Fa'inini, fa'inini, taimaka mun. An ji? To na san zaka ce wai me uqiyan nan? Uqiya idan ka buga ta, uqiya ɗaya da kuɗin Najeriya a yanzu, a yau, daidai yake da 40,000. 40,000 a shekara 1000 da wani abu da ta shige. 40,000 a shekara 1000 da ta shige, babu wani gida, ban san wani state ɗin ba, a Kano dai, wanda zai kai 40,000 shekara 1000, babu. Ba wani ma mai kuɗi da za a ce yana da wannan kuɗin.
Sai mutanenta waɗanda suka saya, ita Bariran nan baiwa ce. To masu ita sai suka ce, ki kawo kaza, shine ki kawo uƙiya 9, 40,000. In ka buga ta sau 9, nawa za ta baka? 460,000. 400,000, 400 dai, 300, 360. Eh, tara kenan ko? To sai suka ce su basa, ta bata. To ya za ta nemo wannan kuɗin? Ai zai wuya ko? Ta zo wajen aikinta, ta samu uwar gijinta, uwar aikin, uwar gidanta, wato Karimiya, sai ta bata labari ga fa halin da nake ciki. Shi kuma irin ƙa'idarsa, idan ka haɗa, idan ka kasa ga haɗawa ko shaura wata ɗaya ka gaza, to an ci banza. Dama kuɗin in ka je ka nemo na ubangidanka ne, to kuma ya ce ka ne ka biya wa kanka. Ta ce da Nana Aisha, to taimaka mun, taimake ni da Allah. An fahimta? Faƙultu, sai Nana Aisha ta ce da ita, in ahabba ahaluki, idan sun yadda gare ni, zan saye ki, amma in na saye ki, ana ji na, jibintar ki yanzu ta dawo hannuna, ni in na saye ki yan take zan, daga yau kin daina zaman bauta. Za ta ji daɗi ko? Ki je ki same su, ki gaya musu da sharaɗi, idan na saya to kin da matawa. An ji? Sai ta je ta gaya musu. Fa zahabat Bariratu ila ahliha fa qalat lahum fa abau alaiha. Sai Barira ta tafi zuwa ga mutanen nata, iyayen gidanta kenan. Fa qalat lahum, ta gaya musu abin da Nana Aisha ta ce. Fa abau alaiha, sai ta suka ki akanta. An gani? Faja'at min indihim, sai ta dawo daga gurin iyayen gidanta izuwa ina? Izuwa gidan babban annabi. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, babban annabi yana zaune. Faƙalat, sai ta ce dawa da Nana Aisha, inni aradtu zalika alaihim, abin nan da kika gaya min fa na je na bujiro musu da hakan. Fa abau, amma sun ƙi yadda, illa an yakuna lahumul wala'u, sai dai in sun saye kin, kin saye nin, to jibinta al'amuran yana hannunsu. Ko ba ku gane ba? An gane jibinta? Ai in ka yanta ɗa, in ka yanta bawa, ai yana da gadon ka ko? Eh, kai ma kana da gadonsa. To idan jibintar ba naka ba ne, to waɗanda suka sayar kenan wannan abin ya koma wajensu. An gane ko? Raɓuwarka dangana kansa zai dawo yana dangana kansa da kai. An gane? To sai ta ƙi, sai suka ƙi. Sai Nana Aisha ta miƙe sai wajen babban manzo. Fa akhbarat Aishatu nabi, sai Nana Aisha ta bawa annabi labari. Fa qala, sai babban annabi ya ce, huziha, sai ta karɓe ta. An ji? Washtarati lahumul wala'u, ki sharɗanta masu jibinta. Fa innamal wala'u Domin jibinta liman a'ataqa ya tabbata ga wanda ya yantar. Allah ya sa an gane. Fa fa'alat Aishatu, sai Nana Aisha ta aikata haka. Thumma qama Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sannan annabi sai ya miƙe, fin nasi, ya tafi masallaci kenan. Fahamidallah, sai kama huɗu ba. Fahamidallah, ya gode wa Allah, wa asna alai, yayi kirari, yayi yabo gare shi. Sun maƙala, sannan sai ya ce, amma ba'adu, bayan haka, fama balu rijalun, me yake samun mutane ne, yashtarituna shurutan, da suke shar'anta wani sharaɗi, laysa fi kitabillah, wanda wannan sharaɗin baya cikin littafin Allah. Ma kana min sharɗin, abin da bai kasance sharaɗi ba, laysa fi kitabillahi, baya cikin littafin Allah, fa huwa batilun, wannan ɓatacce ne, ba sharaɗi ba ne. Wa in kana mi'atu shartin, ko da sharaɗin da aka kafa ya kai sharaɗi 100, in dai baya cikin dokar Allah, ba Allah ne ya ce ai haka ba, an gane ko? To wannan abin da shi da babu duk ɗaya ne. An kiyaye? Ana tare da ni? Qada'ullahu ahaqqu, hukuncin Allah shine mafi cancanta. Wa shartullahi awthaqu, sharaɗin Ubangiji shine mafi amintuwa. Wa innamal wala'u, kaɗai dai jibinta, liman a'ataqa, ya tabbata ga wanda ya ‘yanta. Alhamdulillah. An gane hadisin nan? An gane hadisin? Abu guda biyu ne a cikinsa. Na farko, kai kuka inda za a share ma hawaye. An ji? Ya halatta. Abu na biyu, falala da tausayawa wanda ya shiga wani yanayi kuma kana da ikon da zaka iya kawo ɗauki. An ji? Abu na uku, wato ‘yanta, alkhairin da yake cikin ‘yanta kuyanga. Na huɗu, jibinta al'amarin bawan da ka saya kuma ka ‘yanta. An ji? To wannan ya tabbata gare ka, shine abin da hadisin ya ƙunsa. Alhamdulillah. Akwai tambaya?